Himlu, Aƙarabu, ku zo ku ji ranar da take tattare da ku, tauraron wannan rana, irin aikin da ya kamace ku, irin abubuwan da ya ƙunshi rayuwanku da ma wanda aka haife shi a wannan rana. Ka karkaɗa kunnenka ka saurara don ka yi wa kanka karatun ta nutsu akan yanayin tafiyar da rayuwa, ka kuma san abin da ya kamata ka kama da kuma yi. Mun yi karatu akan burji a baya, mun faɗi ɗabi'u da hali da kuma irin ayyuka da masu burji ya kamata a ce sun yi. Idan kana ɗaya daga cikin wannan burji da za a yi karatu akan tauraron su, to yana da kyau ka mai da hankalinka a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni naku Umar S. Calypso. In kun gani da glass musamman irin wannan lokaci, karatun na dare ne. Wannan haske yana reflecting ido na, wani zubin yakan iya hana ni bacci. To kun san al'amarin sai da kariya. So a baya mun yi karatu akan abin da ya danganci tauraro na ranar Lahadi, mun yi karatu kuma akan tauraro na ranar Monday, ma'ana ranar Litinin. Yau kuma mun shigo tauraro akan ranar Talata. Wanda tauraro akan ranar Talata za ku ji halin shi, ɗabi'unsa a wannan rana, an haifi mutum a wannan rana yaya zai iya kasancewa bisa hali, haka zalika kuma ya mutum zai kasance a bisa yanayin tafiyar da rayuwa. Ba kuma a iya nan ba, za mu ɗan taɓo yanayin lokacin a ko in ce yanayin tauraron a sauran ranaku, lokaciccikan da yake shiga da safe da lokutukan da yake shiga da rana da yamma, haka zalika kuma da daddare. Bugu da ƙari kuma za mu yi magana akan irin aiki da ya kamata a ce ka yi ta fagen neman biyan buƙatanka a wajen mai duka, haka zalika kuma haka zalika ta kama baki na, haka dai za ku saba da kuma haka zalika. Haka zalika kuma ga wanda aka haife shi a wannan rana kan ya yanayin tafiyar da rayuwar shi kan iya kasancewa. To ba dai in cika ku da surutu ba, za mu yi karatu akan rana ta ranar Talata. Ranar Talata tana ƙunshe da tauraron da ake kiran shi Morinka. Marinka ko Morinka duk dai sunan wannan tauraro ne. Wannan Morinka da Turanci ana kiran shi da Mars, ko in ce irin wanda suke fannin Turanci suna kiran shi da Mars. Duniyar Mars kenan, kuma a duniyar Mars Morinka tana sama ta biyar a lissafin inda suke tattafiya. Tana ƙunshe da burji guda biyu. Wannan Morinka tana ƙunshe da burji guda biyu, da burjin Himlu da burjin Aƙarabu. Ma'ana babansu ɗaya kenan. Morinka ita ce babansu, amma Aƙarabu babarsa ruwa ne, shi kuma Himlu babarsa wuta ce. So ba ma iya haka ba, akwai ɗabi'un da za ku samu cewa mai Himlu da mai Aƙarabu suna da irin shi wajen taurin kai, wajen zafin rai, wajen kafiya, haka zalika wajen fushi. Za ku ga suna da kamanceceniya. Shi yasa ko da a zaman aure ne Himlu da Aƙarabu akan samu cakwakiya, ɗaya na tsoron ɗaya. Wa ke tsoron wani ba zan faɗa ba, kar a zo ya zama wani abu, amma wanda ya sani dai ya riga da ya san wa ke tsoron wani. So Himlu da Aƙarabu suna da sunan Allahn da ya ƙunshe su. Akwai sunan Allahn da sukan iya ja akan dukkan su, akwai kuma sunan Allahn da iya shi kaɗai mai burji zai ƙunsa. Misali a ce mai burjin Himlu, tauraron shi ta Morinka yana ƙunshe da sunan Allah ya Muhaiminu ya Jalilu. Ya Muhaiminu ya Jalilu yana ƙunshe da wannan sunan Allah na Himlu. Aƙarabu kuma yana ƙunshe da sunan Allah na ya Wadudu ya Razzaƙu. Idan kuma muka kuma ɗaya fannin sunan Allah da suka yi kamanceceniya ga junansu shine ya Maliku ya Ƙuddusu, ƙafa 261, kamar da na yi bayani a karatun burjinsu. So Talata Morinka adadinta ita kuma 1032, kamar da na yi bayanin cewa kowace rana akwai adadinta, to akwai adadin kuma tauraron wannan rana. To ita adadinta 1032. Shi kuma wannan tauraro na isi ne, ma'ana shi Morinkan nan na isi ne. Akwai sa'idan taurari, akwai muntajizi ko average, akwai good, akwai average, akwai kuma bad ones. To shi yana kaman na isi, aka ce na isi ba wai bad one ɗin ba, za a ce kamar irin sai a hankali dai a taƙaice. Shi yasa duk wa'innan taurari na isai za ku same su da wasu ɗabi'un da sai a hankali, sabida ko aiki ne na sharri akan yi sa irin wa'innan lokututtuka, ko kuma a ce ana satan lokacin na isai lokutuka ne. Amma ni amfanin karatun a nan shine yana da amfani a matsayin lokacin da ya kamata ka fitar na abin da ya cancanta ka yi na su wannan tauraro, ko kuma in ce na wannan tauraron. So wani hali ya ƙunsa Shi wannan tauraro na Morinka, menene halin shi? Halinsa da fari dai ɓacin rai ne, za ku samu yana da ɓacin rai, ko kuma wanda ya kasance ko da misali a wani rana aka haifi mutum yana da irin ɓacin rai ko yana da saurin ɓacin rai. Ana aiki na ramako, ko kuma in ce yana da ramako. An ce ramakon gayya ta fi gayya da zafi, to yana da ramako. Ko sharri aka yi maka wannan rana ka ce za ka rama wannan sharrin da aka yi maka, kan yi tasiri. In hari aka kawo muku, in kuka tashi rama harin da aka kawo muku, amfani da wannan rana tana da matuƙar tasiri. Ba dai ina wai ba wasu dama ba ne ko ina gaya wasu don su yi wannan, kowa da irin tashi zuciya. Amma kai mai bibiya na ka san da wace manufa nake wannan magana. Haka zalika a wannan rana ana mai da sharri ga masharranci ko in ya maka sharri. Haka zalika kuma ba a so a dinga yawan yin aikin da ke da alaƙa da na'isin sa'idantakan aiki ko kuma ayyukan da ke da alaƙa da ayyuka na cin nasara ko cin galaba akan abu. Mafi akasari an fi yin aiki na kariya ko na tsari ko a ce dafa'i a irin wannan lokaci. Ba so nake in faɗaɗa ba, sai wanda in kawo dai kaɗan daga ciki, saboda dai ta ƙunshi abubuwa marasa kyau da yawa. Daidai take da sauran wasu taurari da su ma ɗin na'isai ne. Hal waɗanda aka haife su a wannan rana, rana ta ranar Talata, za su kasance mutane ne masu yawan jayayya da musu. Ai kaza kaza, ai kaza, ai kaza ne da kaza, ai kaza ne zamto kaza da kaza ake kaza. Za su kasance mutane ne masu faɗace-faɗace, mutane da ba sa son zaman lafiya, ko kuma ba sa son zaman lafiya ba, suna da faɗa dai, in fact suna da yawan rikice-rikice. Kuma mutane da suke da yawan bin ƙwaƙƙwafi, ba son gulma ba dai, in fact dai akan kalle shi shi ma matsayin gulma, amma suna da bin ƙwaƙƙwafi wajen tafiyar da al'amura na tafiyar da rayuwa, suna son bin ƙwaƙƙwafin abu. Kuma mutane da suke son wasa da nishaɗi, mai da hankali wajen wasanni, nishaɗi da sauran abubuwa makamancin waɗannan. Aka ce kuma suna da yawan cin abinci. In fact dai, anyway, kusan hakan ya dai yake, saboda mun kalli shi tauraron da ke ɗalɗi a wannan rana. Haka zalika kuma mutum ne aka same shi yana fifita abokan shi akan ƴan uwansa, yana fifita abokan shi akan matansa, yana fifita ƴan waje akan ƴan gida. Ba wai dan na ce ba in kin ga mijinki haka ba ki yi tsammanin wai a'a wannan ne ranar da aka haife shi. To amma dai wanda aka haife shi a wannan rana a yi la'akari dai da haka. To wani irin aiki ne ya kamaci kai bawa kai a irin wannan rana? Wasu irin ayyuka ya kamata a ce ka yi na wajen tafiyar da rayuwanka? Yin aiki ga samun lafiya ga wani mara lafiya, ko yin aiki ga samun nasara akan harkar tafiye-tafiye, ko yin aiki akan abin da ya ƙunshi addu'a wajen samun tsari a wannan rana yana da matuƙar kyau. Ga mutane suka ce mai son yin aikin samun lafiya, kamar a ce mutum ne bai da lafiya ko jikin shi sai a hankali dai, to amfani da wannan rana yana da matuƙar kyau. Addu'a akan samun lafiya ko neman ko yin aiki akan dafa'i, amfani da wannan rana yana da matuƙar kyau a tattare da shi. Tauraron Morinka shine tauraron da ya fi cancanta ko in ce ya fi dacewa a kan wannan rana. Tauraron nan yana shigowa ƙarfe 6 ne da wajen mintuna 40 da ƴan kai, amma in fact dai shine jagora na ranar Talata. Kowace Talata shine dai shugaba. Bayan haka kuma, bayan kasancewar shi shugaba akan wannan rana na Talata, yana ziyartar sauran ranaku. Idan aka ce ga tauraron da ke shugabanci a rana, shi shine sarki a wannan ranar, amma hakan baya hana sauran taurari su shigo a wasu mintunoni. Shi yasa akan ɗauki mintunoni, awanni, suna zuwa suna maimaita kawunansu akan awanni shida shida na kowace rana. Idan muka ɗauki ranar Talata da fari, tauraron Morinka shi yake shiga ƙarfe 6 da mintuna 40 da ƴan kai zuwa ƙarfe 7, kana kuma yana ƙara zagawa ƙarfe 1 da wajen 20 da ƴan kai, ƙarfe 1 da sha kaza, ƙarfe 1 da wajen rabi, yana fita ƙarfe 2, kuma yana zagowa da daddare. Idan muka shigo kuma daga Talata muka shiga Laraba, Laraba ya Morinka yana shigowa ƙarfe 10 da minti irin 28 da minti 29 da minti 25 haka, 10 dai da mintunoni, haka zalika yana fita 11, kana kuma yana ƙara dawowa ƙarfe 5 da ƴan kai zuwa ƙarfe 6. Idan muka tafi kuma ranar daga ranar Laraba muka tafi ranar Alhamis. Ranar Alhamis wannan tauraro na Morinka ya shine na biyu a ranar, yana zuwa ƙarfe 7 da wajen rabi haka da wajen 40 haka, ya fita ƙarfe 8, yana zagawa ƙarfe 2 na rana haka, ya fita kuma ƙarfe 3. Idan muka kuma tafi ranar Juma'a, ranar Juma'a shine tauraro da ke zuwa na wajen 6, yana zuwa 11 da wajen rabi, 11 da wajen 20 da ƴan kai, 11 da minti 20 da ƴan kai da sha kaza haka, 18, 19, 20 zuwa 27 zuwa abin da ya yi da rabi, yana fita kuma 12.
Idan muka zo kuma ranar Juma'a, daga Juma'a sai ranar Asabar. Ranar Asabar shine tauraro na uku, yana shigowa ƙarfe 8 da wajen rabi, yana fita 9 da wajen rabi, yana maimaituwa da yamma kuma ƙarfe 3 na yamma da mintuna sha kaza, yana ƙara fita, yana fita kuma ƙarfe 4. Idan muka shigo kuma ranar Lahadi, a ranar Lahadi wannan tauraro yana shigowa shine na wajen bakwai, yana shigowa ƙarfe 12 da minti 23, kana kuma yana fita ƙarfe 1 da ‘yan kai a ranar Saturday. To a ranar Sunday. Idan muka shigo kuma lokacin dare muka ɗauki ranar Sunday ɗin, a lokacin dare Morinka tana shigowa a misalin ƙarfe 2 da minti 20 da ‘yan kai zuwa ƙarfe 3 Morinka take shigowa na dare. Idan muka ɗauki ranar Litinin, ranar Litinin Morinka tana shigowa da misalin ƙarfe, a ranar ita ma ranar ce is unfavorable, ma'ana na'isi ne, na'isin tauraro ne a wannan lokaci, 11 da minti 20 haka zuwa abin da ya kai 12 Morinka take shigowa. A ranar kuma Talata Morinka tana shigowa ƙarfe 8 na dare da mintuna 11, 15 haka, tana fita kuma ƙarfe 9 da mintuna 15, 20 haka tana fita, kuma tana ƙara zagowa ƙarfe 3:30, tana fita kuma ƙarfe 4 a ranar Alhamis, a ranar Talata kai haƙuri. A ranar kuma Laraba, ranar Laraba Morinka tana shigowa ƙarfe 12 da wajen 20 da ‘yan kai, 22 da uku da huɗu har zuwa da biyar, tana fita kuma ƙarfe 1 da wajen 20 shi ma da ‘yan kai. Ranar Alhamis tana zuwa kuma da misalin ƙarfe 9, da ita ce tauraro na uku da take na huɗu take shigowa ranar a da daddare ƙarfe 9 da minti 13, 15, 16, 18, tana fita kuma ƙarfe 10 da ‘yan kai, kuma tana ƙara dawowa asuba'in ƙarfe 4:30 zuwa ta fita ƙarfe 5 da wajen rabi. Idan muka kuma shiga ranar Juma'a, Morinka tana zuwa ƙarfe 6, ita ce take jagorantar shigowar daren Juma'a a ranar, ƙarfe 6 da wajen minti 10 da wajen minti 8 da wajen minti 5, wani zubin da wajen minti 20, tana fita kuma ƙarfe 7, kuma tana ƙara dawowa cikin dare misalin ƙarfe 1 da wajen minti 25 da minti 27 da minti 30, tana fita kuma ƙarfe 2. Idan muka shigo kuma ranar Asabar, ranar Asabar Morinka tana shigowa da misalin ƙarfe 10 da minti 18, 19 zuwa da minti 20, tana fita kuma ƙarfe 11 a ranar Saturday, ranar Asabar kenan. Haka zalika kuma ƙarfe 5 zuwa 5 da minti 40, 5 da minti 45 ko 5 da minti 30 da ‘yan kai, tana fita ƙarfe 6 da minti 42 na wannan rana, ba na shigowan ba, na fitar wannan rana. Wannan shine lokacin da take zagaye ko take zagawa. Da kuma ga kuma irin aikin da ake a wannan rana na faɗa, da kuma halin mutum da kuma halin wannan rana. So ba buƙatan ja bidiyon nawa, dama na ce in na tashi zan yi bayani ne a daidai a taƙaice. Shi kuma wannan rana rana ne da kuma masu sharri ko masu son su yi abu cikin sharri suna buɗe kunnensu don su ji me ya kamata a ce sun ɗora ɗan ba wajen yin sa. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.